أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan darasin za mu dinga kawo maku daga makaranta namu mai albarka, wato Mai Nasara School of Astrology and Numerology. Daga can za mu dinga kawo maku wannan shirye-shirye batun ilimin falaki. Wasu darussa ne inda ya kamata a ce mutum ya dan fahimce su. Ina fata an gane. Na'am, a farko dai, idan ana bayani a kan mutum, ya kamata a ce ɗan adam ya san waye shi. Ba wani abu bane, saboda mutum ya samu sauƙin rayuwa, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, darasin da za mu kawo mana a yau shine bayani akan burijin nari. Burijin nari inda suke cikin falaki, idan suna so su aura ragowan buriji, ya halakan yake kasancewa, wanda za su iya aura juna da wanda ba za su iya aura juna ba. A farko dai, muna da burijin nari guda uku a cikin gidan buriji. Burijin nari na farko shine Himlu. Ta yaya za ka gane kai kana amfani da burijin Himlu ne? Idan ya kasance an haife ka abin da ya fara daga watan March, wato 21 ga watan March, shine Hausa suke ce mata watan Mayu, zuwa watan April 19, wato watan Afrilu kenan 19. Duk wanda aka haifa a wannan tsakanin nan, yalla mace ko namiji, shi ko ita yana amfani da burijin Himlu ne, shine gidan nari na farko. Na'am, shine gidan farko ma a cikin gidan buriji. Ina fata an gane. Nari na biyu shine ana ce masa burijin Asadu, shine yake cikin gida na biyar a cikin gidan buriji, shine burijin nari na biyu. Ta yaya za ka gane kai kana amfani da burijin wato Asadu ne, wato nari na biyu? Yana farowa abin da ya fara daga 23 ga watan Julai, wato watan bakwai, zuwa 22 ga watan Agusta, August kenan. Idan ka kasance ko kin kasance an haife ki ko an haife ka tsakanin wannan lokacin, kina amfani da burijin Asadu ne, wato gidan burijin nari na biyu, shine ake ce da su gidan yara, house of children. Shine gida na biyar a cikin gida na buriji da baki ɗaya, amma a cikin gidan nari shine nari na biyu. Na'am, nari na uku shine ana ce masa burijin ƙausu. Burijin ƙausu shine nari na uku. Ta yaya za ka sani idan ya kasance kana amfani da burijin kausu ne ko kina amfani da burijin kausu? Kausu yana farawa abin da ya fara daga 22 ga watan November, watan 11 kenan, zuwa 21 ga watan Disamba. Na'am, yanzu kamar lokacin da muke cikin nan yanzu muna cikin burijin ƙausu ne. Na'am, waɗannan su ne nari guda ukun da muke da shi a cikin gidan buriji. Ina fata an gane. To, abin da muke so mu tattauna a yau shine, idan ya kasance kana amfani da nari guda ɗaya daga cikin waɗannan nari guda uku nan, idan ka tashi yin aure, yana da kyau wanda yake amfani da burijin wanda ya fi kyau a cikin auratayya tsakanin nari da ragowar burujai shine burijin nari kuma da hawaii.
Shine idan suka yi aure ana samun farin ciki sosai a cikin auren. Amma bari mu yi bayani da baki ɗaya, kamar yadda muka ce wai burjin nari halakarsu ko zamantakewarsu tare da ragowar burjai idan aka ce wai an yi aure. Na farko, idan burjin nari idan ya haura burjin nari, wannan ƙarfin zai yawa, domin nari da nari ne, wannan zai ƙara ƙarfi sosai, yana da kyau, amma za su dinga yin faɗa sosai tsakanin juna, za su dinga yin rigima, ɗaya ba zai iya yi wa ɗaya haƙuri ba. Ina fata an gane. Ɗayan ba zai yi haƙuri ga ɗaya ba. Kuma idan aka zo wajen mu'amala aure, wannan force din zai yawa sosai. A wasu lokuta yana da kyau idan nari ya haura nari, amma ina so abin da nake so a sani a nan, gaskiya wannan ƙarfin ya yawa domin nari da nari ne. Na'am, idan ya kasance nari ya haura wato burjin turabi, wannan ana ce masa disciplinary, domin ɗaya daga cikinsu zai dinga tulastawa ɗaya akan ya yi wani abu. Ina fata an gane. Misali yanzu, idan turabi in dai shine namiji kuma nari mace, zai dinga tulastawa namiji din akan ya yi abin da ita take so. Ina fata an gane. Don haka wannan halakar bai yi daidai sosai ba, ba shi da bai yi kyau sosai ba. Na'am. Kuma idan ya kasance wato burjin nari idan ya haura hawa'i, wannan shine ya fi kyau ga waɗanda suke amfani da burjin nari. Hawa'i shine ya fi kyau, domin wannan shine ake ce farin ciki kuma da samun alkhairai a cikin auren. Insha Allah za su samu farin ciki sosai kuma da alkhairai a cikin wannan auren. Na'am. Na huɗu shine idan nari idan ya haura hawa'i, wannan shine ya fi muni daga cikin burujai inda nari zai yi aura, domin wannan zamantakewansu zai ba da matsalan gaske, domin ba za taɓa samu ci gaba ba a rayuwansu, sai dai su dinga samu kuma baya, da ƙarshe za su rabu. Wannan shine alakan, shine zamantakewan da yake tsakanin idan ya kasance kana amfani da burjin nari ko kina amfani da burjin nari, zamantakewan da yake tsakanin nari tare da ragowan burujai. Insha Allah wannan shine za mu yi bayani a yau. In Allah ya so yadda, bayanin mu, karatun mu ta gaba, sai mu tafi gidan turabi. Ina fata an gane. Allah ban ya samu dace. Wanda muka yi a yau, Allah ban ya sa ya amfane mu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.